Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. A Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar EFCC ta tsare tsohon ministan sufurin jiragen sama ƙarƙashin Muhammadu Buhari, wato Hadi Sirika, kan karkata sama da naira biliyan 8. Akalla sojojin Nijar biyar da ke aikin kare wani shirin bunƙasa noma ne suka jikkata a wani harin kwanton ɓauna da ƙungiyar Boko Haram ta kai musu kan iyaka da Najeriya. Rotoni daga Kenya na cewa akalla mutane huɗu sun mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta mamaye angonni a birnin Nairobi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta bincike kan manyan karbura shaƙe da gawarwaki da aka gano a wasu asibitocin yankin Gaza. To ga labaran B da B. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC ta sanar da kama tsohon ministan sufurin jiragen sama ƙasar, wato Hadi Sirika, akan zarginsa da karkata wasu kuɗaɗe da yawansu ya kai sama da naira biliyan 8. Koya masana ke kallon wannan badakala da ake zargin tsohon ministan da aikatawa? Awal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar CISLAC da ke fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa da tabbatar da adalci a Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
Gayyata ko kuma bincike da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, take yi wa tsohon minista na sufuri Hadi Sirika ya yi daidai don gani da yadda 'yan Najeriya suke zargin an yi sama da kuɗaɗen talakawa akan wannan yaudarar da aka yi ta musamman kawo jirgin boge da kuma sauran sace-sace da aka yi a wannan hukuma da tsohon minista Hadi Sirika ya jagoranta. Muna murna ga wannan ƙoƙari da hukumar EFCC take yi na bincike akan duk waɗanda suka zalunci ƙasa, suka ci amanar ƙasa. Ba wai shi kaɗai ba ma, duk sauran jami'an gwamnati wanda suka yi wannan sace-sace dole ne a bincike su, kuma idan an same su da laifi a yi musu hukunci. Saboda muna bawa hukumar EFCC ƙarfin gwiwa ta ci gaba da binkicen duk waɗanda suka yi wannan sace-sace ko kuma ake zargin su da yin sace-sace da cin amanar ƙasa, a yi musu bincike kuma a kwato kuɗaɗen da suka sata ko kuma suka abazarmantar da su don a yi wa ƙasa aikace-aikace. Saboda haka muna goya wa hukumar EFCC baya na wannan kama shi da ta yi, kuma a yi masa cikakken bincike sai ya amayo da duk kuɗaɗen da ake zargin ya sata.
Awal Musa Rafsanjani daga tarayyar Najeriya. To shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin Najeriya ta'annati EFCC Ola Olukoyede ya sha alwashin yin murabus muddin ba a tumi tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban kuliya ba domin amsa laifuka da ake zarginsa na cin hanci da rashawa. A wata tattaunawa da ya yi da wasu editoci jiya Talata a hedkwatar hukumar da ke Jabi a Abuja, shugaban hukumar ya sha alwashin cewa waɗanda suka kawo cikas wajen kama tsohon gwamnan suna wato dole ne su fuskanci kuliya. A ranar 18 ga watan Afrilu nan ne EFCC ta bayyana tsohon gwamnan na Kogi a matsayin wanda take nema ruwa a jallo bisa zarginsa da almundahanar sama da naira biliyan 80. To gwamnatin jihar Sokoto da ke Najeriya ta buɗe tuhuma, wato ta tuɓe rawanin wasu sarakuna 15 sakamakon samunsu da hannu cikin siyasa da kuma zagon ƙasa ga ayyukan gwamnati. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Baya ga sarakunan da aka sauke kamar na Yabo da Dogon Daji da Tambuwal da Kebbe da dai sauransu, akwai kuma wasu sarakunan da aka dakatar domin a ƙara bincike a kansu kamar Sa'in Kilgori, Alhaji Muhammadu Jabi Kilgori. Sarkin Yamman Dogon Daji na ɗaya daga cikin sarakunan da aka sauke.
To ni na alhamdulillah, mulki Allah ke ba da shi kuma a shi shiga yau. Ban ɗauki kowa ya yi wani abu ba Allah shi ya kai ƙarshen da abin da ke. Sannan ina guda talaka ƙasa ta babu wanda bai suna, babu wanda ya kula bishiyar.
Sauke sarakunan dai ya murɗa cikin akasarin al'ummar jihar Sokoto da akasari tunanin suna tafiya ne kai tsaye ga siyasa. Sani Altine shine sarkin makaɗan sarkin Kabin Yabo.
Ba mu ji daɗin haka nan ba, kuma mun kwana cikin damuwa da baƙin ciki, saboda duk sadda mutum yake cikin sutura ta cikin sukuni ne, har aka waye gari aka ce an kware mai wannan riga, to ba shakka duk wanda an masoyin shi zai ji ciwo, ba zai ji daɗi ba.
Alhaji Sambo Bello Dancaɗi shine kwamishinan watsa labarai na jihar Sokoto, kuma ya ce gwamnati ta yi amfani ne da binciken kwamitin da ta kafa kamin aiwatar da haka.
Kuma an yi watanni ana wannan aiki, kuma daga cikin 'yan kwamitin nan ma akwai ƙwararrun Tsoffin ma'aikata, shugabannin ma'aikata, akwai har sarakuna ma. Don haka abin da sakamakon da kwamiti ya basuwa shine abin da gwamnati ta yi aiki da shi.
Ma'ana an same su da laifin da ake zargi kenan.
Hakika.
Sarkin Tambuwal ma bai cika shekara ɗaya da naɗawa ba. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To kamar yadda watakila aka ji a kanan labaran, akalla sojojin Nijar biyar da ke aikin kare wani shirin bunƙasa noma ne suka jikkata a wani harin kwantar ɓauna da ƙungiyar Boko Haram ta kai a kudu maso gabashin ƙasar ta kan iyaka da Najeriya. Da yake tabbatar da lamarin ta gidan talabijin ɗin ƙasar, gwamnan jihar Diffa Janar Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya ce lamarin ya auku ne jiya Talata lokacin da sojojin suka fada wani harin kwanton ɓauna na mayaƙan Boko Haram yayin da suke kan hanyarsu ta zuwa wani sabon ƙaramin sansani da aka ƙirƙira kwanan nan don tabbatar da tsaron wani shirin noma a garin Lada. To a hukumomin sojin Nijar ɗin sun yi barazanar ƙwace lasisin tono ma'adanan uranium da kamfanin ƙasar Canada na Govis, muddin ya kasa ƙaddamar da aikinsa daga nan zuwa ranar 3 ga watan Yuli a wannan shekarar. Tun daga shekarar 2015 ne kamfanin da ke da lasisin aikin wato mahaƙar Madawale da ke kusa da Arlit, amma har yanzu bai fara aikin ba. Muhammad Nasiruddin na ɗauke da ƙarin bayani.
Gwamnatin sojin Nijar bata bayyana dalilanta na ɗaukar wannan mataki ba, sai dai a cikin wata sanarwa da ya wallafa ta shafinsa na yanar gizo. Kamfanin GoviEx, mallakin ƙasar Canada, ya ce yana tattaunawa tsakaninsa da sojojin da ke riƙe da mulki don nemo maslaha ga dukkanin ɓangarorin biyu. Abbas Munka'ila, sakataren ƙungiyar ma'aikatan sashen tono ma'adanai, ya bayyana kyakkyawan fatansa a kai.
Iranian dai daraja gare shi ta kamfanin GoviEx ya kawo kayan aiki a soma aiki na tona arzikin kasa wannan na uranium. Shi kamfanin ya samu albarka, kasa ya samu albarka.
A shekarar 2019, kamfanin GoviEx ya aza tubalin farko na soma aikin haƙo uranium a yankin Madawela. Almustapha Alhassan, ɗan fafutukan kare 'yancin jama'a, ya yi tsokaci kan lamarin.
Ba su da ma'aikaci ko guda. Shine in ka diba babu kayan carrière ko guda ciki, babu camion na carrière, babu forage, babu komi, don ba haka nan ba ne ake farawa.
Dama akwai wata shari'ar ta daban a gaban wata kotu tsakanin wani gungun ƙungiyoyin fararen hula na jihar Agadas da kamfanin Somida, wanda Kanada ke da kaso 80 cikin 100 na hannun jari, kan zargin ƙin mutunta tsarin kare muhalli. Alhassan Barka jagora ne a tafiyar.
Ya kamata a bi waɗannan kamfanonin da suke hudda uranium ƙasar Agadez ba tare da ka'ida ba. Yanayi bai da kyau, iska da muke shaka bai da kyau, ruwan da muke sha ba su da kyau, ƙasar da muke ciki ba ta da kyau.
To kotu a Burkina Faso ta sake ba da umarnin sakin Guy Hervé Kam, wani shahararren lauya kuma shugaban ƙungiyoyin farar hula, wanda aka kama a ƙarshen watan Janairu wanda ke tsare tun daga lokacin. Kotun ɗaukar ƙara ta Ouagadougou ta amince da yanke hukuncin da alkalin kotun farko ya yi na ranar 7 ga watan Maris na gaggauta sakin Harvey Kam saboda tawaya masa muhimman hakkokinsa tare da tsare shi ba bisa ka'ida ba. Amma mahukuntan soja Burkina Faso sun ki aiwatar da buƙatar na kotun ranar 7 ga watan Maris ɗin, inda suka ci gaba da tsare lauyan mai fafutukar kare hakkin ɗan adam. To tsohon sakatare janar na fadar shugaban ƙasar Kamaru wanda aka tsare tun 2012, Marafa Hamidou Yaya mai shekaru 71, ya yi kira don neman taimako game da yanayin lafiyarsa a inda ake tsare da shi a Kondengui da ke Yawunde. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
Tsohon sakataren janar na fadar shugaban ƙasar ta Kamaru da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 25 a gidan yari saboda samun sa da laifin albazaranci da kuɗin jama'a ya shigar da wannan koke ne bayan da mujallar Jeune Afrique ta samu hira da shi kuma ta fallasa halin da yake ciki a yanzu haka. Kiran tsohon sakataren janar na fadar shugaban ƙasar ta Kamaru ya shiga kunnen wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙasashen duniya, inda tuni tsohon shugaban Faransa François Hollande da wasu mutanen daban kai kira da a sake shi saboda rashin lafiya. Marafa Hamidu Yahaya yana mai bayyana damuwa da gudun kada ya rasa idonsa ɗaya cillo da ya rage. Yana haɗin haka ne yayin hirar da ya da mujallar ta Jeune Afrique, wanda yake bayyana cewa likitoci sun bayar da shawara a yi masa tiyata wanda hakan zai ceto shi daga zama makaho. Marafa Hamidu Yahaya wanda ya ci gaba da bayyana damuwa ganin halin ko in kula daga shugaban ƙasar ta Kamaru Paul Biya a wannan buƙata tashi, yana mai shigar da wannan koke da cewa ya zuwa wannan lokaci ba shi da masaniya bisa dalilan ci gaba da tsare shi a gidan yari. A ƙarshe yana mai cewa wasu daga cikin mutanen da aka kama su tare a lokacin an sake su.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Portugal Marcelo Rebelo de Sousa ya ce ƙasarsa ke da alhakin aikata laifukan bautarwa da aka yi a lokacin mulkin mallaka, don haka ya ce akwai buƙatar a biya diyyar laifukan da aka aikata. Kamis Sale na ɗauke da ci gaban labaran.
Akalla 'yan Afirka miliyan 12,500 ne aka yi safararsu ta hanyar jiragen ruwa zuwa Turai, inda aka sayar da su a matsayin bayi. Daga cikin wancan adadi, Portugal ita kaɗai ta fitar da 'yan Afirka akalla miliyan 6 da ta sayar da su a matsayin bayi, lamarin da ya sanya ta zama ƙasa da tafi yawan cinikin bayi a nahiyar Turai. A lokacin da shugaba Rebelo de Sousa ke ganawa da manema labarai a jiya Talata, ya ce ƙasarsa ce ke da alhakin dukkanin wani laifin bautar wadda aka samu a baya. Don haka ya ce lokaci yayi da ya kamata su biya diyyar laifukan da aka aikata. Ko a shekarar da ta gabata sai da shugaban na Portugal ya nemi afuwa kan tsarin bautarwa da kuma mulkin mallakar da suka yi, duk da cewa a jiya Talata ya ce ɗaukan alhakin laifukan ne mafi muhimmanci. Fafutukar da ake yi na ganin an biya diyar laifukan bautarwar da aka yi a baya na samun karɓuwa a duniya, ciki kuwa har da ƙoƙarin samar da kotu ta musamman da za ta yi shari'a kan lamarin.
An gaida Kamis Sale. Ta hukumar kula da ƙaurar baƙi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yanci rani 21 suka mutu yayin da wasu 23 suka ɓace bayan nutsewar jirgin da ke ɗauke da su a gaɓar ruwan Jabuti a haɗarin da ke matsayi irinsa na biyu cikin makonni 2 kacal. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Sanarwar ta IOM na zuwa ne a daidai lokacin da mahukuntan Tunisia ke sanar da tsamo gawarwakin 'yanci rani 19 daga gabar ruwan ƙasar waɗanda suka kama hanyar isa tsibirin Lampedusa na Italiya, adadin da ya mayar da 'yanci rani da suka bata a wannan hanya zuwa kusan 200 a watanni 4. Sakon da IOM ta wallafa a shafinta na X ya bayyana cewa jirgin 'yanci ranin ya bar Djibouti ɗauke da mutane 77 gabanin nutsewa a tsakar teku, inda aka tsamo gawarwakin mutane 21, ciki har da ƙananan yara 16. A ɓangare guda kuma ake neman wasu 23 da suka ɓace. Dubban ɗaruruwan 'yanci ranar ƙasashen ƙuryar gabashin Afirka, galibi daga Habasha da Somaliya ne, ke ratsa gaɓar ruwan na Djibouti a ƙoƙarin isa Saudiya da nufin samun ayyukan dogaro da kai, lamarin da a wasu lokuta kan kai ga asarar rayuka. A cewar IOM, galibin 'yanci ranar kan makale a Yemen, inda suke rayuwa cikin tsananin tagayyara da wahalhalu, yadda kaso mai yawa kan nutse a ruwa tun gabanin isa inda suka nufa.
RFI kuke sauraro kai tsaye, za ku iya ziyartar Facebook domin kallon wannan shirin kai tsaye. Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci a gaggauta gudanar da bincike kan manyan kabura da aka gano a asibitocin Alansar da kuma a Shifa da ke Gaza ɗauke da ɗaruruwan gawarwaki. Mai magana da yawun hukumar kare hakkin ɗan adam ta majalisar, Ravina Shamdasani, ta ce wasu daga cikin gawarwakin da aka tono an same su ne hannayensu a ɗaɗɗaure. Ga dai kaɗan daga cikin fassarar kalamanta.
Mun kaɗi matuƙa kan yadda aka lalata manyan cibiyoyin kiwon lafiya a Al-Nassr da kuma Al-Shifa, da kuma yadda muka samu rahoton gano makeken kabari ɗauke da ɗaruruwan mutane a cikin waɗannan asibitoci. Muna kira da a gudanar da sahihin bincike kan musabbabin mutuwar waɗannan mutane da rahotanni ke cewa suna da yawa. La'akari da cewa an danne hakkin mutane da dama, ya kamata hukumomin ƙasa da ƙasa su ƙaddamar da bincike a kai su ma. Ƙarƙashin dokokin ayyukan jin kai na duniya, asibitoci sun kasance wata mafaka ne, saboda haka bari mu faɗa da babbar murya, kisan fararen hula ko waɗanda ke tsare da dai sauransu daidai yake da laifukan yaƙi.
Ƙungiyar Amnesty International ta koka kan yadda batun kare hakkin ɗan adam ke fuskantar koma baya a Faransa. Matsalar da ƙungiyar ta ce ta fara yin muni tun a shekarar bara. Nurado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Amnesty International ta yi wannan gargaɗi ne cikin rahoton da ta wallafa a wannan Laraba, inda ta ce cikin shekarar 2023 mahukuntan Faransa suka fara amfani da dokoki masu tsauri wajen haramta wa mutane gudanar da zanga-zanga. Rahoton ya bayar da misalin yadda gwamnatin Faransa ta riƙa amfani da ƙarfin jami'an tsaro wajen tarwatsa taron masu zanga-zanga tare da kama dubban mutane a lokacin da suka fita kan tituna domin nuna rashin amincewa da wasu manufofi da suka hada da sauya tsarin fansho da shirin gina manyan rumbunan ajiyar ruwa a yankunan karkara da kuma gudanar da zanga-zangar neman dakatar da yaƙin Gaza. Amnesty ta kara da cewar a watan Oktoban shekarar bara, ministan cikin gidan Faransa na wancan lokaci ya baiwa 'yan sanda umarnin haramta duk wani taron zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa, matakin da ƙungiyar ta ce ko shakka babu tauye hakki ne.